Mero.
Yayi ka fito?
Na fito.
Ayya. Dama ma ina so in gaya maka cewa wai kayan wanki na sun taru, gashi anti bata fito ba balle in mata bayani.
To kuma kayan wanki, kin kulle kayan wankin?
Eh, a kulle suke.
To ki bari in ta fito sai ku tattauna a san me za a yi. Na ji tana ba ta jin daɗi, kanta yana ciwo.
Ayya. Ban sani ba wallahi. To bari in je ai in duba ta.
Ki mata me? Mutumin da yake jikin ciwo kuma kya je kya dame ta, ki bari in ta ji sauƙi da kanta za ta fito sai ku yi maganar da za ku yi.
Ah, na ga muna cikin gida ɗaya mutum bai da lafiya, ai zan je in duba shi tunda ba zaman gaba muke ba, ko ma zaman gaba muke yi ai rashin lafiya ya wuce haka. Gaskiya zan je in duba ta, kar ka damu, bari in duba ta.
Yanzu ke ma banda abinki, ta yaya za ta ƙwace miki miji? Na ga yarinyar nan tana haihuwa za ta ba ku bebin ku ne ta ci gaba da tafiya.
Dole ne ma wannan, saboda na riga na lura kamar kishi take da ni.
Kishi kuma?
A to, ke duk wani umarni da kika sani ina bata, duk wani rashin mutunci da kika san da ina yi mata fa yanzu ni take yi wa.
Kawai ko in ma a asibiti ta haihu, ki je ki ɗauki bebinki, ki tattara da ke da mijinki, ki sa shi a gaba ku dawo gida ku ƙyale banza a can.
Ya za ki min haka?
A'a.
Na ce ya za ki min haka?
Ya kawai zaka shigo min ɗaki a haka?
Au, a cikin gidan nawa har ina da wani shinge da ba inda ba zan shiga ba sai na nemi izini?
Menene me na yi?
Ta ya za ki kwashe zance da muka yi maganar aure ki je ki gaya Safiya?
Ni?
Aure? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.